Daira bango madakata wajen faɗin Annabi Muhammadu, sarkin waliyai, dan Alhaji Abdullahi Inyasi, mujarrad Saiful Alami, Khalifatu Tijjani, masanin Qur'ani, mai diwani da kwani san damanka, Nasiru Dariqatul Ahmadiyya, Allah fituhu alaihi indal mahdi. Ya ragu diga giwa in ka kita tattaka ka bar haƙi gudu sa maza gudu, hadari sa gaban ka inda ka so, hadari ka shi kaifin rana, bar hamsin dadu, farin wata kallo, kudatul nabi da kaula hadamina. A'a, zan gaida malami ulama'u alfasihu uban fusaha'u, wa kenan kandabi a sha ai wanka kan sakali abin kashe arne, ina nufin na Bauchi mai Alqur'ani. Gaisuwa nake lisanul faida, adali kabili ta ki mai tsoron Allah, uban misali kake kuma gwanin gwanaye cikin Alqur'ani. Kayi jiya, kayi shekaran jiya, yau da gobe ma tafi bi ka jarumi a fagen daga. Na Bauchi malami ba fadan Allah, Alqur'ani mai kafafu kenan, gangaren kafu gwani kuma gwanin gwanaye cikin Alqur'ani. Maulana Sautin Islamu, gonar sama sai dai kallo, wai wane ne zai baka taki? A je ka je garinsa ya fi ka, ya zo garinka ya fi ka, ka je gidansa ya baka karatu, ya bi ka gidanka ya baka karatu. Shehu Dahir bawan Allah, yi sha'anin ka yanda kake so, ai Allah ne ya yarda da kuma ya ci kaya. Mai neman mu'jizar Annabi ta Alqur'ani ya ga Shehu Dahiru, mai neman karamar Shehu Tijjani ta hada Alqur'ani a shekara 7 ya ga ƴaƴan Maulana. In kana neman karamar Shehu Ibrahim ta hada Alqur'ani a shekara 3 da gaji kokin raba gardamar malamai, mai ilimi mai aiki da ilimin ba faɗa a saba ba, mai mu'amala ba cuta ba cutarwa, mai nuni da abu ya tabbata cikin aikata shi. Na ce maka bai faɗi ya tsaba. Da musulunci da ɗariƙa da faila suna hannun na Bauchi. Dan bin karangi maganin mai haɗama, rijiyar magada, wanda mutum ne zai raba ki sai uban misali na Bauchi, malamin duniya, hantsi ne a gidan kowa, aljanna mai masoya da yawa, baba na Bauchi mai abin mamaki, titin mota ba a ƙetara ka sai an duba wane mutum.
Alhamdulillah. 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 Allah saka da alkhairi. Idan ba za ka dawo ba? Ba za ka dawo ba? Zan miƙa abin magana ga Maulanmu Saidi Barhamu. Akan kalla muna bara. Ba an yi magana akan Annabi, muna so a yi magana akan Shehu. A wani lokaci ina zaune gaban manya, ga sanar da a baya. A wani maulidi sai ɗayan su yake cewa Shehu yana cewa a diwani, ra'aitu Rasulullahi nasan bi annani safiran lahu fil kainati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على سيد الوجود وسر الوجود ومنبع الجود سيدنا محمد الفاتح الخاتم القائل: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود إلى الكفر كما يكره أن يقذف في النار. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني القائل: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. ورضي الله عن خليفته ووارث سره وعين أعيان زمانه فريد دهره ووحيد عصره مولانا شيخ الإسلام القائل: هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sharifai jikokin manzon Allah, mukaddamai, limamai, shehunanmu, halifofi, ‘yan uwa, zakirai, masoya maza da mata, waɗanda suka zo daga wurare daban-daban don a yi tare a cikin wannan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mun gode wa Allah ta'ala da ya tara ma wannan mazauni mai albarka don mu yi tarayya da yan uwa masu albarka, saboda a yi magana a cikin wadda shine sirrin albarka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ka'ida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man asna ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku abun kirki, ya muku alkhairi, to ku saka masa. In ba ku samu yadda za ku saka masa ba, to ku masa addu'a. Duk wanda ya gayyace ka mazauni irin wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu na farko idan ka zo wannan wurin dole ka masa godiya, domin ya maka shaida na alkhairi, ya maka shaida na kirki cewa Kai ɗin masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama ita soyayya ita ce sirrin komai. Saboda haka ya zamanto ya maka shaidan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka gode masa akan wannan. Saboda almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. Na taɓa ga wani mutum ya taso daga Abuja da mashin zai je Sokoto, ya taso daga taron convention na PDP da mashin daga Sokoto ya je Abuja, daga Abuja kuma ya dawo zai sake komawa Sokoto. Saboda me? Saboda ya je taron masoyansa, wadda kuma wannan taron ba a san ma ya je ba, saboda shi yana daga cikin waɗanda idan sun je wurin ba san sun je ba, in sun je ba san sun bar wurin ba ma in sun bari. Amma duk da haka bai hana shi zuwa wannan wurin ba. Ballantana kuma mu taron mu taro ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda aka yi taron domin sa, ya san muna wurin, ya san mu masoyansa ne, falillahi alhamdu. Yan wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ni'imomi masu yawan gaske, waɗanda idan za mu ƙirga mu kidaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana: wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. In za ku ƙirga ku kidaya ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, ba za su kirgu ba, za su kidayu ba waɗannan ni'imomi. Saboda haka ne Maulanmu Shehul Islami Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu yake cewa: falhamdu da'iman yaqulul abdu, wato bawa tsakaninsa da Allah kowane lokaci ga ce kawai alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah zai ci gaba da cewa shi bawa, saboda bawa ya kasance ajizi ne wurin riskan abin da yake gaskiya da kuma kaucewa abin da yake shakka. Fal abdu ajizun ala wasli haqqin aw mujanibati shakki. Yan wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya bibiye mu da ni'imomi masu yawan gaske, ya mana ni'ima ta kasancewar mu mu yan adam ne ba dabbobi ba. Qur'ani ya ce mana: walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Hakika mun yi wa dan adam karama, bi ma'ana mun girmama shi, mun sanya shi yana tasarrufi a wurare mabambanta, a tudu da koguna. Muka sanya shi dai, muka fifita shi fifiko tsakaninsa da sauran halittu. Wannan muka samu kanmu mu 'yan adam ne ba dabbobi ba. A cikin waɗannan 'yan adam Allah ya zaɓe mu, bayan ya raba akwai wasu sharrul bariyati, wasu khairul bariyati. Sai Allah ya ɗauke mu ya sa mu a cikin khairul bariya, waɗanda suka yi imani, suka haɗa imanin da kyakkyawan aiki. Bayan wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu littafi wadda babu kamansa, littafi wadda ya kasance gagarabadau, littafin da ya gajiyar da kowa, kamar yadda Alfazazi yake ce mana, littafi ne wadda yake kitabun azizun a'jazal khalqa kullahu, littafi mabuwayi wadda ya gagari halitta, ya buwayi halitta gaba ɗaya. Shehu Shehul Islami radiyallahu anhu yake cewa: kitabun min Allahil jalili jalaluhu qadimun wa baqin la yakhafu zawala. Littafi ne mai girma mabuwayi wadda zai wanzu ya dawwama ba a tsammanin gushewarsa. Wannan shine littafin da ke hannunmu wadda ya zamanto mu'jiza ce ta manzonmu sallallahu alaihi wasallam, karama ce ta Maulanmu Shehu Tijjani, karama ce ta halifarsa sahibul faida radiyallahu ta'ala anhu. Bayan wannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai mana wata irin ni'ima wadda ba ta da gefe, wato ta zamanto umuma, ta game komai da komai, kowa da kowa, shine samun sayyidul wujudi wa sirrul wujudi wa manba'il judi, sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim, wanda ya zamanto shine shugaban halitta, shine sirrin halittan, shine mabubbuga na baiwa game da janibi na wannan halitta gaba ɗaya, wanda ya zamanto shine annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, maulidi makaranta ne wanda ya kasance ake koyar da manzon Allah. Abin da ake karantarwa a maulidi bai wuce abubuwa guda uku ba. Waɗannan abubuwa guda uku, yan uwa, na farko shine a san waye ne manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Wato sanin manzon Allah sani ne wanda yake ɗaukan gefe biyu. Dole a san shi rasman, dole a san shi zaukan. Wato a san shi rasman, za a je a karanta a makaranta, a ɗauki littattafai na tarihin manzon Allah, masalan irin su Ashifa, irin su Muhammadu Rida, irin su Dalailun Nubuwa, irin Kasa'isun Nubuwa da dai sauransu. A je a karanta a gaban malamai a zaurukansu. Nan an san manzo Allah, sani na farko kenan na bidaya.
Game da abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, sai a san manzon Allah zauƙan, wato sani wanda sai an samu ahalullahi, an samu waɗanda suka san yadda tafiyan take, suka samu adabu suluki da haƙa'iƙil jazbi, sai an zauna a ƙarƙashin inuwansu su ɗora mutum akan san irin wannan sanin. Saboda haka ne zamanto Shehu Tijjani radiyallahu anhu a Jawharatul Kamali, duk in mun karanta wazifa sai mu roƙi Allah ya sanar da mu waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce salatan tu'arrifuna biha iyahu. Allah, albarkacin wannan salati ka sanar da mu shin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, sanin abu, ganin abu zahiri masalan ba zai fa'idantar kawai baka sanin wannan abun ba. Za mu ga cewa wasu mutane sun ga manzon Allah, Allah ya ce ba su gan shi ba. Wata rahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Gashi dai suna ganin ka, manzon Allah ya ce, Allah ya ce ba su ganka ba, domin ba su ga abin da ake son su gani ba. Ana so su ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma in sun duba sai su ga yatimi Abi Ɗalibin, marayan nan ne na gidan Abu Ɗalib. Wato suna ganin bashariya, ba sa ganin kususiya. Rashin ganin kususiya kuwa shi yake mai da mutum ya zama kafiri in bai ga kususiya ta annabin Allah ba. Shi yake mai da mutum ya zamanto mai inkari, munkiri, mai musun wato waliyin Allah in dai bai ga ainihin kususiya ta wannan waliyin ba. Sai ya zamanto a sai da'iman dan adam yana da bashariya, yana da kususiya. Sai dai Abul Abbas al-Mursi yana ce mana, idan Allah ya nuna maka bashariyar mutum, ba za ka kususiyarsa ba. Idan Allah ya nuna maka kususiyar mutum, ba za ka ga bashariyarsa ba. Saboda haka waɗanda suka kususiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama har abada ba sa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cewa innama ana basharun mislukum. Ba sa gani, ba su ga bashariyar ba, ballantana ma su ga wani abu sunanta wai mumasala, ba su gani ba. Su abin da suke gani, sun ga manzon Allah ne wanda sirrin Allah, wanda ya zamanto shine komai, a wurinsa ake samun komai. Huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa bahru siwahu ma lana fihi mashrabu. Ya zamanto shine komai, daga wurinsa ake samun komai, daga wurinsa ake samun komai. Wani abu ba halaran manzo Allah ba, Shehu ya ce ba mu sani wannan abun ba ma, ballantana mu sha wani abu daga gare shi. Idan ya zamanto sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abu na farko da ake yi a maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan in an wuce wannan gaba na sanin manzon Allah, sai a je gaba ta biyu, wanda gabar ita ce za ta haifar da soyayyar manzon Allah. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, kamar yadda muka sani, soyayya ce wajiba wadda ta zamanto ita ce ma imani din gaba ɗaya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Mutum bare zama mai imani ba sai ya so ni sama da yadda yake san iyayensa da 'ya'yansa da duk abin da ya mallaka gaba ɗaya, sai nan ya zamanto ya samu imani. Akan wannan hadisi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa, da na nemi soyayyar manzon Allah sai na ba da komai, famallaktuhu zati wa ruhi wa nafsuha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Sanda na bashi komai da na mallaka, da rayuwata da iyalaina da abin kai, har wanda ya ce shi nawa ne, na ce ba nawa ba ne, na manzan Allah ne. Sai na zamanto fa kulli ya mashghulun bi kulli Muhammadin wa lam attakhis khillan siwahu wa ma niltu wa lam attakhis khillan siwahu wa sayyida. Sai zamanto na bashi kulliyata, ni kuma na samu kulliyarsa sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe dai ban riki wani cewa wato hillan a badaɗi ga cikin mu'amala ta tsakanina da shi ba. Sannan kai ban samu ba ma, ban ga wanda za a ce wai shi matsayin badaɗi a wurina ba, saboda fa ghayr rasulullahi laysa li ta'lama, wani ba halar manzo Allah ba, ban san wannan abun ba. Wannan yasa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine iksiru sa'adati, sinadari na samun arzikin duniya da lahira. Shehu yana gaya mana radiyallahu anhu, yace takhalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli ghadin wara'ihi. Duk wanda ya kasance ya wofanta daga samun wannan soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa ya rabu da abin da ake kira imani.
Babu imani a cikin lamarinsa. Wannan abu ko da safiya ne ko da maraice, kowane lokaci irin wannan abu ya faru, to ya rabu da imani. A sufaye suna gaya mana, musamman Sayyidi Abdulkarim, wato yana gaya mana, Ibn Hawazin al-Qushairi ya gaya mana cikin Risalatu Tasawuf, ya ce idan mutum yana son abu, to za a ga abu huɗu tare da shi. In dai mutum yana son manzon Allah, abu na farko za a ga abun da ake kira almailu, wato mutum ya karkata gaba ɗaya zuwa ga abin da yake so, ya zamanto wannan kaɗai ya gani, wannan yake so, ba tare da iltifati, wato waige-waige, ko kuma yana neman da zai samu wani abu zai iya ainihin rabuwa da wanda yake cewa yake buƙata a yanzu ba. A'a, ya zamanto baya iltifati a cikin tafiya. Wannan ake ba da hikaya, aka ce wata rana Rabi'at Al'adawiyya wata ga wani mutumi, sai ta ɗauka ɗan uwa ne waliyi, sai ta tsaya. Da ya zo sai mata sallama, ya mata magana, sai fara mata magana irin na soyayya. Sai ta ce, "Ah, na ɗauka waliyi ne, a sai masoyi ne." Shikenan sai ta ce, "Amma bawan Allah, inda a ce soyayya kake da buƙata, ga 'ya'yan mata waɗanda ba su yi shekaru kamar irin nawa ba, ai da wurin su zaka je, musamman irin wayancan 'yan matan." Sai ta yi ishara, sai wannan mutumin sai ya juya. Yana juyawa sai ta ce, "A sai ba masoyi ba ne, mayaudari ne, domin inda masoyi ne ba zai juya ba, itan da ya gani a nan yake kuma ba zai canja ba." Irin ainihin mashaba na wanda ya kasance a Majnunu Laila, wanda muke karantawa a kowane lokaci. An tambaye shi cewa da a baka duniya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya, da a baka Laila, wanne kake so? Ya ce, "Gubarun min turabi ni'aliha ahabbu ila nafsi wa ashfa li balwaha." Ƙura wadda ya ɗamfara da turbayan da ya shafi takalminta shi ya fi soyuwa a gare ni sama da komai a duniya, kuma shi ya fi kasancewa abun waraka, samun waraka daga wannan bala'i da nake cikin soyayyar Laila. Wannan ke nuna mana idan mutum yana son abu, zai karkata gare shi ne kullan wa kulliyatan. Fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi. Wannan shine na farko, a samu almailu bil kulliyati. Na biyu, a samu al'ithar, mutum ya zaɓe shi, ya zamanto ya shine muradinsa, shine alƙiblarsa, a wurinsa yake neman komai. Waniltu bihi ma fata haddan tafaddulan. Ya zamanto shi yana ce man radiyallahu anhu, na samu albarkacin soyayya ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma fata haddan, abun da bayi da iyaka, abun da bayi da iyaka na samu a halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan na bashi kulliyata, almailu bil kulliyati, na biyu na bashi al'itharu, wato zaɓi, na zaɓe shi sama da komai. Na uku na bashi almutaba'atu, wato koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yana gaya mana radiyallahu anhu, yana cewa, "Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu." Idan shugaban mutane, fiyayyen halitta, ya tafi, sai na bi bayansa, sirtu wara'ahu. Wannan a cikin umarni da hani, a cikin duk halin da ake ciki, sulukan wa jazban, haka muke tafiya, yana gaba ina bin sa. Idan an je an yada zango, a inda aka yada zango din a nan nake tsayawa, bi ma'ana ba na ƙara khatwatan, taki ɗaya ba na ƙarawa. Wannan ya zamanto Shehu radiyallahu anhu duniya ta masa shaidan ya zaɓi manzon Allah bil kulliyati, ya karkata gare shi bil kulliyati, ya zaɓe shi itharan tamman. Sannan na uku ya samu tamamul mutaba'ati, cikakken koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto maganarsa maqali wa hali hubbi afdal mursali, da maganarsa da halullukansa radiyallahu anhu duk soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gwadawa. Bayan wannan sai na ƙarshe shine a ru'yatu tafsir, mutum ya ga cewa har yanzu bai ba da haƙƙin soyayya ɗin ba, bi ma'ana ya ga cewa bai kai inda ake buƙata ya kai ba. Waɗannan su ne sharuɗa guda huɗu, dole sai mutum ya cika su sannan a ce ya tabbata shi masoyi ne. Malamai sufaye suna ce mana, muhaqqiqun suka ce idan kana son abu, ba wai akan ce ga mai so, ga masoyi, ga habibu, ga mahabubu ba ne, a'a.
Abu biyu ne wanda suke karewa sai su zamanto ɗaya. Farkon tafiyan sai a haɗu a hadaratul farki, ga masoyi ga abun so. Amma in tafiyar ta tafi sai a haɗe, sai ya zamanto har a hadaratul jam'i. Suka ce idan ka ɗauki kalmar hubbu, haruffa guda biyu ne. Malaman ramzi sai suka ce idan ka ɗauki haɗin sai ya baka takwas, ba'un sai ya baka biyu. Idan ka haɗa biyu da takwas sai ya zamanto 10. Idan ka ɗauki 10 shine ɗaya da babu, sifir kenan. Wannan ɗaya da babu shine zai baka 10. A sai in kana son abu guda ɗaya ne, ɗayan kan babu ne, bi ma'ana kai zaka ƙare ne cikin abun da kake so. Saboda haka Shehu sai fassara mana wannan wuri, yake ce mana: walau sawwaruni fil haqiqati lam yurau siwa shakhsi mahbubin bihi natamattau. Da dai za su kalle ni da gani irin na masu ido da kwalli, su mini gani irin wanda ya dace, su sawwara ni a cikin yadda haƙiƙanin lamari yake, za su ga sai babu komai siwa shaksi mahbubin, sai ainihin abun so ɗin nan, wato shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bihi na tamattau, da shine muke samun dukkanin tamattu'i hissan wa ma'anan a cikin dukkanin mu'amalar mu. Wannan shine soyayya, yan uwa, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine abu na biyu da ake koyarwa a wannan wuri, wato inda aka haɗu saboda manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam radiyallahu anhu ya koya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga kuma yadda tafiyar take a wurinsa. Saboda haka ya zamanto duk wanda yake cikin irin wannan farfajiya ta ne soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laziman dole ne ya zamanto ya bi yadda Shehu ɗin yake radiyallahu ta'ala anhu, saboda ya zamanto in an ce akwai sharaɗi, to akwai mashrudun alaihi, akwai abin da aka yi ya zamanto za a samu idan an cika wannan sharaɗi din. Wannan shine abu na biyu. Bayan sanin manzo Allah, an samu soyayyar manzo Allah. Abu na uku, a samu mutaba'a, wato koyi da manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, cikin irin wannan lokaci da muke ciki, mu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana irin wannan arziki gwaggwaba, abin da ake buƙata shine mu yi riko da abin da muke hannunmu, saboda abu ne mai tsada. Idan an ce abu yana da tsada, yan uwa, ba wurin kowa ake samun wannan abun ba. Duk abu mai tsada ba za ka gan shi majjanan a cikin arha a kwararo. A'a, dole wannan abu za ka ga abu ne wanda yake da tsada ƙwarai da gaske, sai an yi da gaske ake samun wannan abun. To saboda haka ya zamanto an tambayi Shehu Mushal Islam radiyallahu anhu, kaman duk irin abun da ka samu, me abun da ya zamanto maka, wani sinadari ka riƙe, wani lakani ka riƙe ka samu irin wannan alkhairi? Ya ce: bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi, da falalan Allah da soyayyar manzan Allah. Falalan Allah ta rubuta cewa wannan abu nawa ne, wato ba iktisabi ba ne, haka aka rubuta. Allah Tabaraka wa ta'ala tabbatar min da falalarsa. Sannan abu na biyu kuma, soyayyar manzan Allah ita ce sinadarin da na riƙe wurin samun wannan alkhairi. To saboda haka, yan uwa waɗanda ake tarayya a cikin irin wannan tafiya, kowane lokaci mu dubi yadda tafiyar take, mu gane cewa Shehu duniya ta masa shaida shi mai koyi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya gaya mana cewa tun da Shehu ya rubuta Ruhul Adabi, ya rubuta waɗannan dawawinu da sauran littattafansa, har zuwa yau ba a samu wanda ya ɗaga hannu ya ce ai rana mun ga ka aikata wani abu ba wanda ya saba koyarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana tafiya ne akan ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Ya ko da kai imani, wato kasance kuna masu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku gabatar da wani abu a cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai an samu me, sai ya kasance da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da hani daga gare shi. Wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka a ka'ida, yan uwa, babu wani matsayi da mutum zai kai a cikin tafiya na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a cikin tafiya na sufaye, wato a ce mutum kalamu shari'ati ya bar aiki a kansa. A 'yan shekarun nan, yan uwa, mun samu wasu abubuwa na imtihani da ibtila'i, kasancewa wasu suna wasa da shari'a, wasu sai su ajiye sallar ma ba sa yi, Wasu ba sa azumi, suna abubuwa wanda gaba ɗaya baya kan harkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, babu. Domin abin da Shehu Tijjani ya gaya mana radiyallahu ta'ala anhu, ya ce inna lana qa'idatan wahidatan tubna alaiha jami'il usuli. Muna da ka'ida guda ɗaya wanda gaba ɗaya usulu na addini an gine shi akan wannan abun ne. Abu na farko, la hukma illa lillahi wa rasulu, babu ainihin hukunci sai ga Allah da manzansa. Wala ibrata fil hukumi, ba a lura kuma da wani hukunci kowane iri ne, abin lura a cikinsa a ga akwai maganan Allah ko maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya gaya mana radiyallahu anhu, in an ga abin da ya aikata kowane iri, a auna wannan abun, wato ya zamanto ya iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shari'i. Idan kun ji na aikata wani abu, ku ɗauki mizani shari'i, ma'aunin nan na shari'a, ku gwada wannan abun. Idan ya dace ku karɓa, idan ya saba to ku ajiye shi. Haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya gaya mana, haka kuma Maulanmu Shehul Islami radiyallahu ta'ala anhu ya gaya mana. Saboda haka maganan cewa mutum ya wayi gari ya ce ba shi da halal ba haram, ba wai sunansa haƙiƙa ba, sunansa ibahiyya. Wannan ibahiyya wata firka ce wadda ta fi shekara 1000 a duniya, na wasu mutane wadda su dama su ba su da halal ba su da haram. Amma ba a wai haƙiƙa, ai gaskiya ne, akwai haƙiƙa. Manzo Allah shine sirrul haqaiqi, amma wannan shashancin ba shine haƙiƙa ba. Kuma Shehu ya gaya mana radiyallahu anhu, ya ce mana nafa anniyal ashrara daha wa saqali rijalut tuqa wal ilmi wa rushdi wal fawzi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Daha ya kore mini al ashrara, a cikin muridai na babu fasiki fajiri babu. Sai ya haɗa ni da mutane masu sifa guda huɗu: rijalut tuqa, ma'abota tsoron Allah. In ka dubi bayan Allah masoya man Shehu, sai ka ga waɗanda duniya ta musu shaida su masu tsoron Allah ne. Sannan masu ilimi, wadda ko a ilimi na shari'a za ka ga duk malamin da aka ce maka malami ne na almajiri ne na Shehu, sai ka ga inda yake malami ne na shari'a shine umda, shine marja'i akan ainihin ilmin shari'a a wannan wurin. Na uku, Shehu radiyallahu anhu ya ce za ka ga mutanen da suke tare da shi su ne ahlul rushdi, ma'abota shari'a. Wato shari'a ba ma hidaya ba, a'a, rushdu, wadda hatta Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya tafi da Khadir, me ya ce masa? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Shin zan bi ka ka koya mini a cikin abin da Allah ya baka shari'a, rushdan ba hidayatan ba. To ahlul rushdi su ne wanda suke almajiran Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Sannan wal fauzi, da kuma samun rabo. Duk wanda ka gan shi sai ga ya samu muradi, ya samu abin da ake buƙata, ba don kuma ba saboda mutaba'a. To yan uwa, abin da yasa na tsaya akan wannan nukɗa, nukɗa ce da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wato ka'ida a tasawuf, ba sunan da ka ba wa kanka yake aiki ba, sunan da aikinka ya baka. Idan ka ba wa kanka suna, aka ɗora ka a mizanin shar'i, abun bai fita ba, sai a ajiye mutum a gefe. Sunan da aikinsa ya bashi sai aiki. Kamar yadda Fir'auna ya ce amantu annahu la ilaha illallazi amana bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Allah Tabaraka wa ta'ala ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Shi ya ce minal muslimina, shi Fir'auna. Allah ya ce minal muslimina, Allah ya ce minal mufsidina. Wanne za a ɗauka? Na Allah ko na shi? Na Allah za a ɗauka. Saboda haka ya tabbata shi ya zamanto jagora ne na kana aliya minal musrifin. A cikin barna ma shi ba wai dan kallo ba ne, jagora ne. To saboda haka ya zamanto yan uwa, sai ya zamanto harkar mu harka ce wadda aikin mutum ke ba da ma'ana, ke fassara yadda tafiyarsa take.